Najeriya ta ce ta kafa kwamiti da niyyar rage tsadar iskar gas. An ɗage dokar taƙaita zirga-zirga a Saliyo. Abdullahi Abbas ya yi barazanar gurfanar da Kwamishinan Shari'a na Kano a gaban kotu. Ƙasashen duniya na ci gaba da yunƙurin shiga tsakani a yaƙin Isra'ila da Hamas.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanin labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo maku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Gwamnatin Najeriya ta bayyana damuwarta kan tsadar iskar gas a ƙasar, kuma ta kafa wani kwamiti da zai yi ƙoƙarin lalubo hanyoyin rage farashin gas nan da mako guda, tare da magance matsalolin samar da shi a faɗin ƙasar. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur, Alfred Ipo ne ya yi wannan tsokaci a kan ƙalubalen da ke tattare da samar da man fetur da kuma farashin iskar gas a kasuwannin cikin gida. Jaridar Daily Trust ta ambato Alfred Ipo na cewa matakin ya zama wajibi saboda ci gaba da ƙaruwar farashi da iskar gas ke yi a watannin baya-bayan nan, inda ya kai sama da 900 a kan duk kilogiram ɗaya, har ma ya haura 1,200 a wasu jihohin. Ministan a cikin wata sanarwa ya ce manyan ƙalubalen da aka gano da ke haddasa ƙaruwar farashin iskar gas sun haɗa da ƙarancin samun canjin kuɗaɗen waje domin sayo iskar gas da kuma ƙarancin kawo gas ɗin a kasuwannin Najeriya. Ministan, wanda ya bayyana cewa Najeriya na da arzikin iskar gas, ya ce yanayin da wasu kamfanoni na ƙasashen duniya suka fi damuwa da fitar da iskar gas ba tare da sadaukar da wani adadi mai yawa ga kasuwannin cikin gida ba, abu ne da ba za a amince da shi ba. Ƙasar Saliyo ta ɗage dokar taƙaita zirga-zirga ta sai baba ta gani da ta saka a faɗin ƙasar a ranar Lahadi, bayan da wasu sanye da kakin sojoji suka kai hari barikin sojoji da kuma gidajen yari. Yanzu dai dokar hana zirga-zirga za ta fara aiki daga ƙarfe 9 na dare zuwa 6 na safe a agogon ƙasar har sai abin da hali ya yi. Shugaba Julius Maada Bio ya yi wa 'yan ƙasar jawabi, inda ya ce an kama yawancin shugabannin da suka kai harin kuma za a tuhume su. Hankula dai sun fara kwanciya a ƙasar. Mr. Bio ya kwatanta al'amarin a matsayin hari kan dimokuraɗiyya, sai dai bai bayyana sunayen mutanen ba ko kuma magana kan yunƙurin juyin mulki. Tun da farko a ranar Lahadi, gwamnatin ƙasar ta Saliyo ta ɗora laifin kan wasu sojoji saboda sun yi yunƙurin kutsawa cikin barikin. Ana kyautata zaton cewa waɗanda suka kai harin sun saki wasu fursunoni tare da yin garkuwa da su. An sake zaɓar Shugaba Bio a watan Yuni, sai dai a watan Agusta aka kama wasu sojoji, inda aka zarge su da maƙarƙashiyar kifar da gwamnati. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas, ya baiwa Attorney General kuma Kwamishinan Shari'ar jihar Haruna Isa Dederi wa'adin awa 48 ya janye kalaman zargin bayar da cin hanci ga shugabannin APC suka yi dangane da shari'ar zaɓen gwamnan jihar. Wannan barazanar da ɗaukar matakin shari'a na ƙunshe ne cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 23 ga watan Nuwamba, Shekarar 2023, wadda ya aika wa Dederi kuma aka raba wa manema labarai ranar Lahadi a Abuja. Abbas ya ce Kwamishina Dederi ya zargi shugabannin jam'iyyar APC da yin uwa da makarɓiya a hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano da kuma alƙalan kotun suka yanke na tsige Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP daga kujerarsa. Ya ce Dederi ya zargi shugabannin jam'iyyar APC da katsalandan kan hukuncin da kotun ta yanke ta manhajar Zoom. Amma da yake mayar da martani, Dederi, a zantawarsa da Aminiya, ya ce bai samu wata wasiƙa daga shugaban na jam'iyyar APC ba. Ministan harkokin wajen ƙasar China, Wang Yi, zai je birnin New York domin karɓar baƙuncin taron Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarshen wannan mako, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani a rikicin Isra'ila da Hamas. Gabanin taron, Jordan ta sake sabunta kiran a mayar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta wucin gadi ta zama dindindin, yayin da Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya sake nanata muhimmancin da Isra'ila ke da shi na ɗaukar matakan haƙiƙa don rage cutar da fararen hula a Gaza. Duka labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ke cewa da ku muni lafiya.